A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da dare, barkamu da saduwa da ku a cikin shiri na musamman inda kamar yadda sanarwa ta gabata, haɗakar gidajen rediyo guda uku suka hatsar da Freedom Radio, Express Radio da kuma Rahama Radio da ke nan jihar Kano. Za mu kawo tattaunawa tsawon sa'a guda da Malam Abdulrahman Baffa Yola, mataimaki na musamman a ofishin mai girma shugaban ƙasa Professor Yemi Osinbajo a harkoki da suka shafi harkokin gwamnati, kuma sakatare na ƙungiyar yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shi Professor Yemi Osinbajo a nan jihar Kano. Kamar yadda aka sani, a daren jiya hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ƙarƙashin Professor Mahmud Yakubu ta yi da aikinta na tattara sakamako bayan an gudanar zaɓuka a jihohin Najeriya 36 har da birnin tarayya Abuja. An kuma ba da sakamako cewa jam'iyyar APC ta yi nasara. Wannan ta sa Rahman Baffa Yola watakila yake da wani abu da zai tsokaci a kai dangane da ita wannan nasara da jam'iyyar APC ta samu. Ina ganin kai tsaye za mu fara ba shi dama mu ji saƙon gundarinsa da ya zo da shi domin al'ummar jihar Kano su fahimci inda aka dosa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji madaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana jama'ar Kano da kewaye, na muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shiri na zo shi cikin wato godiya ga Ubangiji madaukakin sarki da cike da farin ciki na farko na cewar an ɗaga zaɓe, yau Allah ya kawo mu wannan Asabar da aka ɗaga, mun yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, wanda suka nazarci zaɓe ko suke nazartar zaɓe a Najeriya tun baya suke nuna cewar shine kusan mafi wato zaɓe wanda aka samu zaman lafiya, aka yi shi cikin nutsuwa, aka kuma samu nasara wadda take ita ce ta nuna abin da yake ra'ayi na 'yan Najeriya. Mu a jam'iyyar APC muna cike da farin ciki da yi wa Ubangiji Subhanahu wata'ala godiya na wannan nasarori guda biyu. An yi zaɓe lafiya kuma Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu nasarar lashe wannan zaɓe karo na biyu, da kuma wato godiya mai yawa wadda ban san iya adadin godiyar da za a yi wa jama'ar Kano na ganin cewa yadda suka fito suka jefa wa jam'iyyar APC ƙuri'a wanda ya ba ta ikon lashe dukkanin 'yan majalisa na tarayya da kuma wakilai na majalisar dattawa da kuma uwa uba wato shi shugaba Muhammadu Buhari da ya samu ƙuri'a 1,400,000, wato 1,464,768. Wannan ƙuri'a 1,464,000, ba mu san irin godiyar da za mu yi wa al'ummar jihar Kano ba, ita ce tafi kowace yawa a Najeriya, wanda ya ba mu rata ta 1,070,000 da ɗoriya tsakaninmu da abokin hamayyarmu na waccan jam'iyya ta wakacika tashi, wanda kuma dama mun faɗa wa 'yan Najeriya cewa cikin yarda Allah za mu zo nan mu yi wa Allah godiya, mu yi wa jama'a godiya. Gashi Allah ya ba mu iko, muna cike da farin ciki ƙwarai da gaske.
Akwai magana da suka yi cewar wannan ƙuri'un da kake faɗa su ba su yarda, ba su amince da ita ba. Jam'iyyar PDP ta ba da sanarwa cewa su ba su yarda da wannan ba, domin suna ganin an yi abin da ka faɗa ɗin wato cewa tashin a cikin magana haɗa ƙuri'a.
To, wato na farko dai ya kamata mutane su fahimci jam'iyyar PDP ina ta sa gaba. Nan na faɗi cewa sun yi tanade-tanade na ma kawo wannan zaɓe tarnaki saboda ganin alamar ba su da nasara. Wannan tarnaki sun kawo shi matakai-matakai wanda duk na yi bayani a shirinmu na baya, kuma yanzu suka zo suka ce ba su yarda da zaɓe ba. To, abu guda biyu mu muke kallo a nan. Na farko, Zaɓen shugaban ƙasa ne ba su yarda da shi ba, ko ku a'a har 'yan majalisar tarayya da sanatoci da suka ci su ma a soke su? Ban sani ba ko kana da ansa wannan tambayar.
Gaba ɗaya abin da suke faɗa, ba su aminta da Yadda aka yi zaɓen.
zaɓe gaba ɗaya ba. To, ko kuwa jihohin da ba su ci ba suka su ne ba su yarda da su ba?
aka ce ga abin da
Sun yarda da jihohin da suka ci, ai sun ci wasu jihohin, wasu mun yi kusan kankankan da sauransu. To, a matsayinmu na musulmi ya kamata duk abin da mutum ya shiga nema ya sani cewar ko ya samu ne ko kada, ko kuma akasin haka. Wataƙila kuma ba wannan lokacin Ubangiji yake son shi da wannan abu ba. To, ya kamata mu tawakkali. Ina ganin wannan ɗan takara ta jam'iyyar Waka Cika Tashi ya kamata ya tawakkali a matsayin shi na musulmi. Na biyu, a matsayin shi na ɗan siyasa wanda ake ganin ya daɗe a cikin siyasa, ya sha gwadawa bai samu nasara ba, ya tsaya takarar gwamna ya ci, wani ya faɗi wannan zaɓen, ya zo an ɗauke shi ya zama mataimakin shugaban ƙasa, wasu sun so, Allah bai ba su ba. Har wannan takarar da ya yi ta PDP, mutum nawa ne suka nemi a jam'iyyar PDP? Ai wasu su ma sun fi shi ma daɗewa ba, wasu akwai yan da tun da aka kafa ta ba su taɓa fita ba. To amma da yake harka ce ta yan waƙa cika tashi, zuwa aka yi wasa da kuɗi na dala, aka yi waƙa cika tashin da kuɗin wasu ba a zaɓe su ba, ya samu nasara, suka mara mushi baya. So ya kamata a ce mu ma yanzu zancen da muke yi shine shi wannan ɗan takara Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya kamata yanzu a ce ya kira shugaba Muhammadu Buhari ta waya, ya yi mushi murna a matsayin wanda ya shiga zaɓe da shi, Allah ya ba shi nasara, shi kuma bai samu ba. Kuma shi ne zai nuna cewa ya sa ƙasar Najeriya a gaba, shi ne zai nuna cewar yana da kishi kuma ya damu da abin da 'yan Najeriya suka fito da shi na ra'ayinsu. Wannan ita ce demokradiyya. In ba zai iya kiran wayar ba ta masa nauyi, to ko message ya yi, ko message ya tura. In ma ba zai iya message ba, ko flashing ne, da Allah da Annabi ya kamata ya yi wannan, ko da flashing ne, 'yan Najeriya su san cewa yana da ƙaunar ƙasar a zuciyar shi.
Honorable Abdulrahman Baffa Yola, ko ce Malam Abdulrahman Baffa Yola, daga cikin irin abubuwan da suka ce ba su gamsu da shi a sakamakon wannan zaɓe ba sun haɗar da batun yanar gizo da siyan ƙuri'u, wanda aka ce shi ne ya taka rawa wajen ganin cewa har aka bayyana ku a matsayin waɗanda kuka samu rinjaye a wannan zaɓe. Ka duba irin yadda waɗansu daga cikin masu sanya ido suka yi bayyana wannan zaɓe, hanya kuwa maganarsu ba tana bisa turba ba idan aka yi la'akari da waɗancan maganganu da waɗancan masu sanya ido suka yi?
To, na farko dai, duk da waɗannan masu sa zaɓe, masu sa zaɓe ido na ƙasashe da suka zo, tun farko aka ga take-taken inda ma suka karkata. Kuma muka fito muka gaya musu cewa ba aikin da suka zo yi ba kenan, su zo su sa ido su ga an yi zaɓe wato cikin kwanciyar hankali kuma babu magudi. Amma sai suka zo suka fara tsoma baki a cikin al'amuran ƙasa, tun daga kan cire shi wancan babban mai shari'a da aka dakatar da shi saboda ana binciken shi na saba wasu ka'idoji da kuma wasu kuɗaɗe da sauransu. To, ai mun taɓa zuwa, mu ma ba su kaɗai ba ne, ba Najeriya kawai aka turo masu sa ido ba. Ni ɗin nan na taɓa zuwa ƙasashe guda uku manya-manyan zaɓuka a matsayin waɗanda aka gayyata don mu sa ido, har da shi wannan shugaban INEC ɗin nan na wannan Professor Mahmud. Tare da shi muka je ƙasa America, zaɓensu da ya fi kowanne tsauri na wannan zaɓen da shugaba Trump ya ci, tare da shi muka je a matsayin waɗanda aka gayyata don mu je mu saka ido. Ba mu tsoma musu al'amari cikin harkar zaɓensu ba. Haka su ma ƙasashen Turai, ni ɗin nan na taɓa zuwa ƙasar Faransa, su ma wannan zaɓen da aka yi wanda na je shine ya fi kowanne wato zama bamban da raguwar zaɓuka, duba da cewa wanda ya takarar yaro ne, ba ɗan siyasa ba, ba jam'iyya mai ƙarfi ba da sauransu. So sun zo sun tsoma baki, amma suka ga an taka musu birki. Har zuwa yanzu kuma duk rahotannin da na ga sun fitar sun faɗi cewar zaɓe an yi shi cikin kwanciyar hankali da lumana, kuma suna ba wancan ɗan takara na jam'iyyar Wakacika Tashi shawara ya karɓi ma wannan sakamakon zaɓe, domin su a gabansu aka yi kuma babu maguɗi. Ai maguɗi wanda Yake magudi ko yake kallon ta haka ake cin zaɓe, ai su ne aka sani da tarihin magudi. Mu jam'iyyar APC ba a san mu da magudi ba. Inda muna magudi, zaɓuka duk da aka gudanar daga shekara 2015 zuwa kafin wannan zaɓen na 'yan majalisu da gwamnoni da sanatoci, akwai inda APC ta ci, akwai inda APC ta faɗi. Wannan yana nuna cewa ba ma wannan karfa-karfar. Kuma wani irin magudi? Ka ɗauki misali a jihar Kano yanzu, a baya kuri'a mun samu a wancan zaɓen na zaton miliyan 1 da dubu kusan 900 ko? To wannan karan muna magana mun samu miliyan 1 da 400 da wani abu, mun zubar da nawa, ko in ce yanayi ya sa wasu ba su iya fitowa zaɓen ba, musamman saboda canja ranar zaɓe yana da tasiri ƙwarai da gaske. Ka kalli jihar Katsina inda shi shugaba Muhammadu Buhari ya fito, mun samu kuri'a miliyan 1 da dubu 232, wanda su wancan 'yan wakacika tashi 300,000 da wani abu suka samu. So inda magudi muke so, Kano ta ko ina yawa, a baya ta ba mu miliyan 1 da 900, da yanzu in muka ce wa duniya ma mun samu ma miliyan 1 da 700 ma yadda za a yi. Amma ba magudin ba ne ba a gabanmu, kuma ba ma kallon magudi ita ce hanya ta samun nasara. Kuma idan harka ake ta demokradiyya, in al'umma ba su zaɓe ka ba, sun ce kayi mun gani baka gamsar da mu ba, ba ma san ka wannan karan, ya kamata ka tafi. Tun a kamfen shugaba Muhammadu Buhari, sabon zababben shugaban ƙasar Najeriya karo na huɗu, ya faɗi cewa karo na biyu wanda zai ƙara shekara 4, ya faɗi cewa tun a kamfen yake cewa mutane ku zaɓi abin da ya fi muku daidai a kowace jam'iyya, a kowane mataki. Babu wani shugaba da ya taɓa yawon kamfen yake faɗa waɗannan maganganu. A iya ni bin abubuwa da na bi na bi na bi na bi na ga ko akwai a ƙasashenmu na Afirka ko ita tarayyar Turai ko Amurka, babu ba wanda yake faɗa a kamfen. Kuma ko ya faɗa a kamfen ɗin, shi da ya faɗa da gaske yake, har cikin zuciyar shi abin da yake nufi kenan. Akwai wani taro da aka yi lokacin da rigingimu suka yi mana yawa na cikin gida na fitar da wato 'yan takarkarinmu, abubuwa suka rikice, mutane suka yi ta maganganu cewa ya shugaban ƙasa ba zai sa baki ba, ya zai bari ai kaza, ya zai bari ai kaza. Ya ce shi ba shi ba ne shugaban jam'iyya. Ya ce kuma abin da ya kamata jam'iyya ta yi a matsayinta na ita ce wato shugaban jam'iyya shine jagora, jam'iyya ita ce matakin da duka muke kai, ni ma ɗan jam'iyya ne, kowa ma ɗan jam'iyya ne, ya kamata su tsaya su yi aikinsu, kuma zaɓar su aka yi, kuma 'yan jam'iyyar nan ne suka zaɓe su don su yi musu wannan aiki. In ba su yi wannan aiki ba, ni ba laifina ba ne, amma dukanmu mu taru mu nuna inda ba su daidai ba, mu ce kuma sai sun gyara. Amma kada a ɗauka ni saboda ni shugaban ƙasa ne ina zaune zan kira shugaban jam'iyya in ba shi umarni. Wannan sai ta kashe wa kowa gwiwa. Kuma ya kalli shugaban jam'iyya ya ce kuma chairman, na sha gaya maka a je a fitar da 'yan takarkarinmu cikin adalci, abin da mutane suke so. Ba ni da ɗan takara, ba wanda na ce zai tsaya takara. Duk wanda ya zo ya ce min yana takara ko ya kawo min fom, ni ma ɗan takara ne, zan ce masa Allah ya ba mu sa'a. Yanda yake ɗan takara haka nake ɗan takara, kuma ba zan je in ɓata da wani da jiha guda ba akan ɗan takarar sanata ko tarayya, saboda ba daga wannan jihar nake ba, ba ni zai wakilta ba. Shugaban jam'iyya ya ce gaskiya ne, duk sanda muka zauna aka yi magana jam'iyya wannan kalma ita kake furtawa. Ya ce amma ranka ya ce a'a, dakata in gama bayani. Ya ce saboda haka wannan shine matsayina, inda jam'iyya ba ta daidai ba ta je ta gyara, kuma ni ba zan ɗauki nauyin in kuka je kuka yi maguɗi aka samu matsala a wannan jihar, kar a zo a ce laifina ne saboda ni ne shugaban ƙasa. Gwamnati nake ja, jam'iyya kake riƙe da ita. So wannan yana daɗa nuna yadda bawan Allah nan ya sa ƙasar a gaba, ko a cikin jam'iyyar tamu bai nuna son kai ba. To wannan ne za a zo a ce yayi magudi? Ai ba yadda maganar magudi ta taso.
To Malam Abdulrahman Baffa Yola, gashi wanne ne mataki na gaban nan da ko da yaushe kuke batun cewa next level, next level, gashi yanzu ta tabbata, wannan tabbaci za ba al'ummar ƙasa cewa za a ga wannan mataki na gaba?
To alhamdulillahi, ina wa 'yan Najeriya, musamman 'yan jihar Kano da kewaye, taya su murnar shigowa wannan karo na biyu na gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari.
Da mataimakin shi Professor Yemi Osinbajo. Kuma da murnar in Allah ya so ya yarda daga wato 29 ga watan Mayu kenan da za a rantsar da wannan gwamnati karo na biyu. To daga nan 'yan Najeriya za su ga shirye-shirye da tsare-tsare wanda aka kuduro da su a cikin, kamar da ka tambaya, abinda muka yi take na wannan kamfen na cewa next level. Najeriya ta shiga next level cikin demokradiyya. 'Yan Najeriya sun sake shiga mataki na gaba wajen tabbatar da abin da suke so na zaɓe. Kuma yanzu abin da ya rage da an rantsar da gwamnati a ga shirye-shirye da abubuwa na raya ƙasa da kawo ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da haɓaka tattalin arziki da bunƙasa masana'antu da kuma wato uwa uba noma. Wannan ina tabbatarwa da 'yan Najeriya shine za a zo a shiga wannan harka a ga kuma ci gaban da za a kawo wanda zai taimaki tattalin arzikin kowane ɗan ƙasa a kowane mataki. Wannan ayyuka da aka bujiro da su a cikin wannan abu da muke kamfen da shi na matakin next level sun hada da abubuwa da yawa, samar da ayyukan yi wato da kuma aiki na wutar lantarki da aka ɗauko ake kuma yin shi ba dare babu rana. Wannan su ne abubuwa da aka tanada a abin da muke kira wato mataki na gaba, next level. Ina taya 'yan uwana 'yan Najeriya da muka shigo cikin next level.
To, bari mu kalli ƙalubale, tunda cikin bayananka ka yi maganar inda kuka fi samun waɗannan ƙuri'u, akwai jihar Kano, akwai jihar Katsina, Kaduna da sauransu. To amma ƙalubale da ake kallo yana gaban ku babba shine yadda ake kallo har su a ƙungiyar dattawan Arewa suna kukan cewar a wannan karo ma ba su goyi bayan Buhari ba saboda yadda aka yi wannan fannin nisa ta fuskar talauci da yawa wannan yanki katutu da kuma ma rashin ilimi. Har yanzu duk da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari namun ne kuma muna ba shi wannan ƙuri'u kamar da suke faɗa, amma an bar mu baya a waɗannan fannoni guda biyu. Shin akwai wani tunanin samun canji a waɗannan ɓangarori ne?
To, wayannan mutane da kake magana, na farko dai ƙarya suke. Ƙarya da cewar ba su faɗa wa mutanen Najeriya gaskiya ba, kuma sun zo ne da wata nufaƙa ta su juya kan mutane a kan su kyamaci wannan gwamnati, kuma ba su yi nasara ba. Ai da yawansu a baya sun samu abubuwa ko kuma in ce damammaki, me suka yi in ban da gina kansu? Ai su talauci a Najeriya a wurinsu shine an daina wakacika tashi, sun daina samun abin da suke samu a gwamnatance.
Ba talauci?
A su suke faɗa, ai su kake magana ko? Talauci akwai ƙasar duniya da babu talauci? Akwai ta? Babu ita. Inda ya fi ko ina ake kala ya fi ko ina arziki, ko America ko China, ka je ka gani mana. Babu talauci? Akwai talauci.
To amma suna cewa ya samu usuli ne sakamakon tsare-tsaren da ita gwamnatin ku take zuwa da shi wanda
Wannan ma ƙarya suke, ƙarya ta farko kenan da kuma waccan ƙarya ta biyu.
Rufe boda.
Kuma maganar da muke yi mu ita ce a kawo hujja, a kawo lissafi, ba ka zo kawai ka zauna kai hira a Express ko Rahama ko Freedom kawai kai ta zance kana shaci faɗi shikenan, kuma kawai saboda sunan ka wane kawai sai mutane su ɗauka ba. Ai hujja ake kawo. Duk shirye-shiryen da muke yi hujja muke yi mu kawo. Kuma ina faɗa ina daɗa nanatawa, in an zo an samu mun ba da wasu alƙamla wanda suke ba daidai ba, a fito a faɗa. In kuskure ne za mu gyara, ba wanda baya kuskure. Ina sake faɗan ba mun ce mun fi kowa iyawa ba, amma kyakkyawan niyya kamar yadda na faɗa a baya da kuma shi shugaba Muhammadu Buhari, irin mutanen da ya ɗauko da kyakkyawan zaton za a zo a yi wa ƙasa aiki, wala ina tabbatar maka za a ga nasara ba ƙaramar nasara ba. Kuma gyara kowa ya sani yana ɗaukar lokaci. Shekara 16 suka yi suna wakacika tashi da dukiyar al'umma, suka ragargaza tattalin arzikin ƙasar nan, suka gigita shi, suka ɗimauta shi. A yanzu a shekara 4n nan Allah ya sa aka samu gwamnati da take ta al'umma ce, su suka kawo ta da kansu da addu'a da suka yi, Allah ya tabbatar da ita, ta zo ta fara gyare-gyare. Saboda haka don wani yanzu shi yana cewa akwai talauci saboda an daina ɗiba kuɗin al'umma a bashi, an daina bashi mukamin minista ya bawa ɗan shi ko surukin shi ko wani ma ya je ya bawa ma wani can wanda suke wata harka ta banza dobi. Su wannan shine matsalar su. Kuma ina tabbatar maka A baya duk abin da ya sa baka ji sun wannan maganganun ba, saboda ana musu wasu abubuwa ne. Yanzu ko an daina musu. Babu wanda cikin su zai je da wani biki gaban shugaba Muhammadu Buhari. Shi ba za ka zo masa da maganar za a yi kaza, ga ka san ka nima ga nawa ba, wannan dama ba ta taso ba, babu ita. Sannan ba ka isa kuma ka tunkare shi da maganar a yi maka kaza, a kirawa ne a ce wani abu da ya saba ka'ida ba, wannan ma bata taso ba. In kana son ka yi abu na daidai ka je ka yi, in ba za ka iya ba ka ƙyale a wa al'umma aiki da musu aiki da dukiyarsu. Saboda haka in suna da hujja su kawo hujja, mu ma mu kawo hujja, a yi zuban fefe ko zuban ƙwarya, a yi a kawo hujja, su kawo tasu mu kawo tamu.
Magana suke yi cewa kamar kulle wannan bodar da aka yi, yadda aka saki mara ɓangaren da ma abin da shi kansa sakamakon zaɓen yanzu ya nuna, ba ka ga cewa kamar dai arewan su ne har yanzu suke tare da shi shugaba Buhari, tunda yanzu magana ake yi ya rasa wasu jihohi a yankin a kudu maso yamma.
To shi zaɓe in ka kalle shi ta kawai kallo na me ya faru me ya faru, ba za ka fahimce shi ba da kyau. Amma an kai musu kallo na tsanaki, a yanzu nan ofishinmu ba santa kuke gani ba, ga ta nan mutane muka ɗauka ƙalla a ƙasar ƙwararru mutum 7 wanda suke ta wannan aiki na tattara sakamakon zaɓe, kuma babu akwatin da ba mu da wakili, ba mu da mazaɓar da ba mu da wakili. Mun shigo da harka ta zamani cikin wannan harkar zaɓe, muna amfani da matasanmu da wayoyinsu na zamani da harkar intanet wajen turo mana da sakamako. Tun kafin INEC ta faɗi wannan sakamako, sakamakonmu da muke ta samu daga waɗannan akwatu, wanda bayan ka sako mana sakamakon sai ka sako mana hoto na ita wato result sheet ko kuma murya ta sanda ake gabatar da wato wannan sakamako, ba kawai ka rubuto mana ba a matsayinka na ɗan jam'iyya. Kuma wannan abu na zamani da muka yi amfani da shi yana fitar da lissafi daki-daki, yana fitar da na farko ga adadin wanda suka yi rijista a wannan akwatu, ga kuma irin kuri'ar da ake sa ran za a iya samu, ga waɗanda suka jefa kuri'a, ga invalid, ga tamu, ga ta 'yan waƙa cika tashi, duk da dai ba ta da yawa, ya kalilanci. To duk wannan abin yana tace mana, yana nuna mana. Saboda haka mu kafin INEC ta faɗa, cikin yarda Allah mun riga mun fahimci cewa mun samu nasara. Su ma kuma sun san muna da nasara tun kafin a kaɗa kuri'a, sun sa suka yi ta wannan birgimar da sauransu. Saboda haka magana ce ta jihohin da shugaba Muhammadu Buhari bai taɓa ci ba a baya ya ci su bana. Alal misali, jihar Nasarawa, CPC har gwamna ta yi a wannan shekara, amma shi bai ci wannan jiha ba, yau ya ci jihar Nasarawa. Jihar Ekiti, da bai taɓa cin jihar Ekiti ba, ya ci wannan jihar. Ita ma wannan kwaran da shi wancan director general na wancan ɗan takarawa da cika tashi, da yake da suna wancan tsohon sanatan nan na fara, tunda yanzu ba sanata ba ne ba ma zan ce hakan ba. To yanzu dai bai ci ba, tunda muka yi masa hajijiya shi dama muka fara wato yi wa zindir. Tun daga nan kai ka san cewa an karya gadon bayan shi wato director general na campaign. To kai daga nan ka san cewa haka bana bana ba harka sunan wata mota. To in ka dubi zaɓen nan zaka ga cewar jihar Gombe ita ma kuri'a ta fito, jiha ce ta PDP, mun lashe sanatoci, mun lashe 'yan majalisar tarayya da suke a wannan jihar. Jihar Jigawa gashi nan kuri'a magana ake ta 799,000. Jihar Kaduna kuri'a ake magana ta 993,000. Jihar Kebbi 581,000. Kogi ɗin nan ita ma North Central ce, suna cikin jihohi da muke wa kallon abinda ya shafi wato Middle Belt kenan ko muke kallon, saboda su wayancan 'yan wakacika tashi nan suna da tasiri wajen gurɓata zuciyar mutane wajen harkar addini da rigingimu na Fulani da manoma. Duk muna kallon da kamar wurin mutanen wurin sun yi fushi da sauransu, amma sai ga shi da yake Allah ya nuna musu gaskiya gaskiya ce, sai ga kuri'a ta fito daga wannan wuraren. Inda kuma ake kallon ita ma jihar Sokoto mun samu kuri'a 490,000, suna kuri'a 129,000. Duk da ita ma gwamnan jihar yana cikin wanda suka shigo jam'iyyarmu, suka zo suka yi amfani da mu suka ci zaɓe, suka gane ba irin wancan tsarin ba ne ba, suka nemi hanyar su suka koma jam'iyyarsu ta 'yan waƙa cika tashi. So wayannan abubuwa suna nuna cewa mu Ba zuwa muka yi mu yi zaɓe wanda za mu ce mun ci cin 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 da ba a taɓa yi ba ko cin kaca, ba ita wace ba a gaban ƙuri'a aka ce aka yi, mutane suka fito suka zaɓi abin da suke so. Kuma ita ma wannan ƙuri'a da muke kallo ta shi wancan ɗan jam'iyyar waƙa cika tashi, wata ƙuri'ar da ya samu gaba ɗaya, misali ka ɗauki jihar Kebbi, ya samu 154, mun samu 581. Wannan 154 da ya samu ai ba tashi bace, ba duka bace tashi. Akwai mutanenmu da mun san cewa sun yi fushi, an ɓata musu ko a matakin fitar da 'yan takarkarinmu na cikin gida, ko kuma a'a su a burin da suke da shi. Kowa ya san cewa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta zo ne, mutane suna da wannan kyakkyawan zaton ya sa wato suke da me zan kira hope da yawa, suka sa rai kamar da Buhari ya samu mulki gaba ɗaya matsalolin Najeriya za a shafe su. To akwai mutanenmu da sun yi fushi, an yi musu abubuwa ba su gamsu ba, gwamnati ba ta yi musu abin da su suke ganin shi ya kamata a musu ba. Kuma wannan ita ce demokradiyya, wannan dole ne ko ya kai gwamnati baka isa ka gamsar da rabi ba ma. Amma abin da ake magana a samu cewa da waɗanda ka gamsar da waɗanda baka gamsar ba su daɗa dubawa, su duba kyakkyawan niyyarka, su daɗa baka kuri'a. So a wannan kuri'un ma da suka samu, ai akwai waɗanda duk kuri'unmu ne, mutane ne kawai suka yi fushi, kuma mun fahimci cewa sun yi fushi, kuma muna tabbatar musu cikin ladabi da neman kawo ci gaba don al'umma, da wanda suka zaɓi APC da wanda ba su zaɓa ba, muna tabbatar musu da cewa an ji wannan saƙo nasu. Shi ma kanshi shugaba Muhammadu Buhari ya duba ya ga kuri'ar shi da ta ragu a wasu wurare, ya san cewa saƙo ne aka turo, kuma saƙo ya isa, kuma insha Allah rabbi zai wani abu kai don a gyara, a daɗa tabbatar da al'umma sun samu rayuwa mai inganci.